A cewar gwamna Malam Umar Namadi, daga wannan lokaci duk wani aikin gyaran tuƙa-tuƙa waɗannan matasa da suka samu horon wata 3 ne za su riƙa yi don tabbatar da mafarkin gwamnatinsa na daƙile matsalar ruwan sha a kowane gari. Kazalika gwamnan ya wa shugabannin ƙananan hukumomin jihar 27 umarnin sayawa matasan baburan hawa don sauƙaƙa musu zirga-zirgar gudanar da aikin gyara.
Kuma kowa ya gani yau ga su nan sun haɗa wannan abin sun baje shi. Wannan ya nuna cewar abin da suka koya ɗin sun koye shi, sun kware a kansa. Saboda kowa daga cikin waɗannan matasa zai koma mazaɓarsa. Saboda haka a yau zan danka mutum 250 a hannun shugabannin ƙananan hukumomi 27, kuma da tabbacin cewar waɗannan yara suna da aiki a hannunsu yana jiransu. Kuma duk aikin da ya taso na gyaran famfo a wannan ƙaramar hukuma, waɗannan su ne za a yi da su. Kowa a duba a saya masa babur guda ɗaya inda zai loda kayansa, domin ba ma son a samu wani guri ko rigar Fulani ko ina a ce akwai matsalar ruwa a jihar Jigawa.
To sai dai wata baya gwamnan ya ce kafin danka musu wannan kaya dole ne sai sun samo mai tsaya musu, wato garanto, ta yadda duk wanda ya sayar kayan da aka bashi sai ya biya gwamnati abin da ta kashe wajen samar masa da su.
Ba ca zan ce kada ku sayar ba. Director General, dukan yaran nan kowa a yi signing agreement da bond da shi, ya kawo guarantor mutum ɗaya. Idan yaro ya sayar da kayan nan, sai an biya mu kuɗin mu da kuɗin babur ɗinmu da kuɗin training ɗinmu da kuɗin komai na.
Kazalika gwamnan ya ci alwashin samar da shagunan kayan famfo da gyaran su a kowace karamar hukuma a wani ɓangare na ƙudurinsa na samar da miliyoyin mutane 150 kafin ƙarshen gwamnatinsa. A nasu ɓangare shugabannin ƙananan hukumomi ta bakin shugabansu Honorable Bala Usman Chamo ya yi wa gwamnan alkawarin cika wannan umarni da ya basu.
Tabbatarwa da mai girma gwamna cewa wannan umarni da ya bayar an karɓa, an sa masa hatimi, kuma aiwatar da shi an gama insha Allah. Ina son tabbatar da mai girma gwamna cewa wayannan mutane daga sun tashi daga nan kun ba su umarnin kowa ya je local government ɗinsa wajen HOD WASH wanda suke kula da wannan, zamu zauna da su. Mai girma gwamna, wannan abu a matsayin ciyamomi an sauƙaƙa mana abin da ma ba a faɗa a nan ba. Mai girma gwamna, za mu zo mu ɗan ɗora a kai don mu tallafa wayannan yara su yi wannan aiki.
Dr. Habibu Kanya shine sakataren zartarwar hukumar samar da ayyukan yi ga matasa, ya ce ya fi kowa murnar samun nasarar wannan aiki na horar da matasan.
Muna da tabbacin waɗannan matasa za su yi amfani da wannan dama. Haka kuma ya zama ƙalubale ga waɗanda in an ce aikin kaza ake recruiting za su fara, a mu ba irin wannan muke so ba. Don na tabbatar a yau a cikin waɗanda suka zo nan akwai waɗanda da yawa suna kan ina ma da aka ce tuƙa tuƙan nan shi na ɗauka.
A yayin taron yaya waɗannan matasa 250, ɗaya daga ciki takce ta kasance mace. Har ma hakan ta sanya gwamna alkawarin haɗa mata shago cike da kayan famfo.
Da na samu fam a hannuna nima kuma ya sa na jajirce na ƙoƙari akan cewa bari in ga in yi, tunda ban san me zan zama nan gaba ba. Gashi kuma har Allah ya taimake ni, mai gwamna ya fifita ni da sauran.